Mai ɗakin Ka'aba aka buɗe, annabi ya shiga. Ina jin na taɓa waɗin wannan magana in ba a manta ba. Annabi ya rushe gumakan da ke ciki. Annabi ya dawo kofan ɗakin Ka'aba, yana kallon mutanen Makka da arna da musulmi, an taru, an yi cinkoso, an yi cincirindo, ana kallo. Ya ce, "Mutanen Makka, me kuke tsammani in yi maku?" Mai haƙuri ɗan mai haƙuri, mai tausayi ɗan mai tausayi. Me kuke tsammani in yi maku? Kowa na kallon mai manzon Allah zai yi, tunda ya zo da, wato ya zo da sojoji masu ɗimbin yawa da makamai. Mutanen Makka ba su in musu. Me kuke tsammanin in yi muku? Kowa yana shiru. Manzon Allah ya murmushi, ya ce, "Ina gaya muku irin abin da Yusuf ya gaya wa 'yan uwansa, la tasriba alaikum al-yawma, kowa na yafe mashi, kowa na yafe mashi, na yi haƙuri, abin da ya faru ya wuce." Wato ana so ka zama mai haƙuri cikin gida, ka zama mai haƙuri a waje, ka zama mai haƙuri cikin iyalanka, wurin kasuwa kama ka zama mai haƙuri. In ka zama fitinanne, kowa sai ya gudane ka. Shi yasa Qur'ani ya goranta wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah madaukakin sarki ya ce, abin nan, Allah ta'ala yake ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yana cewa linta lahum ko law kunta fazzan galizal qalbi lam faddu, haka ne ko?
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allah ka sa mu cikin masu tawakkali. Allah madaukakin sarki yake ce ma Annabi Muhammad, a menene farkon aya? Fa bima rahmatin min Allah, ai saboda rahamar Allah ne, linta lahum, kazzan mai saukin hali game da sahabbanka ya kai Annabi Muhammad. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan, da ka zan mai saurin hasala, galizal qalbi, mai kaurin hushi, lam faddu min haulika, da sahabbai sun gudu sun bakka. Allah ya ce ka yafe masu kuma ka kau da kai. In matsala ta zo, a zauna da su a yi shawara, a zauna a yi shawara. Allah ya ce wa shawarhum fil amr, ko ka yi shawara da su ga duk al'amari da ya zo. Wani sahabi cikin sahabban manzon Allah ya ce, ban san mutum mai yawan shawara da mutanensa ba kamar Annabi Muhammad. Hatta da al'amarin gidansa wani lokaci sai ya kira waɗansu daga cikin mutane a zauna a yi shawara ya za a yi. Saboda duk wanda ka shawara ba zai yi da na sani ba. In dai kana ba da shawara, ba za ka yi da na sani ba. Hankalin mutum guda shi kadai bai tafiyar da jama'a. In dai ya zamanto cikakken hankali, cikakkiyar ɗabi'a, cikakken tunani irin na Annabi Muhammad, Allah ya ba shi dama ya riƙa yin shawara da mutanensa, to wane ne ke da hankalin da shi kaɗai zai tafiyar da mutane? Babu. Dole ka riƙa yin shawara, har gidanka ka riƙa yin shawara, tare iyalanka yi shawara. To kuma kun ga masara ta yi tsada fa, ga dawa ta yi tsada, ga wake da abubuwa da sun yi tsada. Uwar gida ku zo, ina amarya, ina ta tsakiya, ina ta ƙarshe, ku zo mana. Ya za mu yi? Menene lafiya mai gida? Lafiya ina son mu yi shawara. Yanayin abincin gidan nan ya kamata a riƙa yi? To ya kamata a yi? To ai kai ne mai gida, ai ni an mai gida, amma ai ina da kuɗi account miliyan kaza. To wannan kakka faɗa wa matarka, wannan baya cikin abin da aka ce kai shawara. Rubuta a takarda in kana so ka faɗa, rubuta a takarda ka ɓoye, kar kowa ya san wannan labarin. Saboda Allah ya faɗa mana cikin iyalanmu akwai maƙiyanmu. Wata mata da ta san wannan, to za ta bi wadda za a iya kawo ma hari a kashe ka ta kwashe kuɗin. Ka san wani saboda wauta, matar shi na so ne, ai yana son ta, yana ƙaunanta, hadda pin number na ATM nashi sai ya gaya mata. Akwai wani bawan Allah da ya auri wata amarya, saboda yana ƙaunarta yana son ta, haka ta yi ta bin shi, babu wani sirri nashi sai da ya gaya mata. Ranar na aka sai faɗa ya barke tsakanin shi da ita. Ana nan ana ta zage-zage ƙofar gida, jama'a sun taru, sai da ta bari an taru, wallahi ta yi ta tona mai asiri. Kayi kaza waje kaza, kai ka faɗa min da bakinka, gari kaza da kaje kun kashe mutum, kun yi kaza, babu abin da bata faɗi ba. Kaga wannan yana soyayya. Ai kullum ya kamata in ka ji Allah ya ce ka yi hattara da abu, to yi hattara da shi, ka yi hattara da shi. Saboda haka abin da ya shahi sirrinka na rayuwa, abin da ya shahi dukiyarka da ajiya na waje na abin nan, to rubuta a takarda. Abin da yasa aka ce ka rubuta, saboda in ka mutu kar ka cutar da magada. Yana rubuce Da an binciko takardarka an gani ga kaza, ga kaza, ga kaza, ba wahala. Ina fata an gane wannan. Kana iya rubutawa ka gwada masu, to kun ga wannan takarda, eh, duk sirri na yana ciki, amma yana ɗaki na ajiye, da na mutu a ɗauko, masu bi na bashi suna nan. Ina fata mun gane wannan. Akwai wani bawan Allah da Allah ya mashi rasuwa, wallahi ba mu sha wahala ba. Bawan Allah na ana dawowa da makabarta aka ɗauko takarda, har bashin da ake bin sharan da ya rasu sai da ya rubuta. Da yake yana da ɗan saura-saura, sai da ya ɗauko takarda da biro ya rubuta, ana bi na kaza, wani na bi na kaza, kuɗin kaza, ya rubuta a takarda. Da daddare Allah ya mai rasuwa. Nan take aka biya bashi, nan take, ba wahala. Nawa yake da shi account? Yana da kaza, kuɗi kaza, ga ATM ɗin shi, ga pin number, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Kaga yanzu in ma kowa bai sani ba, tun da rasuwa ta zo, to a ɗauki ATM a je a ciro, a zo a raba gado, shikenan magana ta ƙare. Ba san ko an gane ba. Amma kai ka ɓoye komi, komi ka ɓoye, komi da komi, ba shawara da iyalai can wannan ɓangare na abinci na rayuwa, ba shawara da iyalai ɓangaren sirinka, babu abin da ba abin da kowa ya sani. Da ka mutu kuɗinka ma ya mutu, saboda abin da ke account ba wanda ya sani sai kai. In ma an sani, to ya za a ciro? In ka je ka ce a baka kuɗin babanka, wa zai baka? Ba ruwan banki da wannan shigantaka. Ya ka je ka yi magana a ce kamar yaya, kawo kaza, kawo kaza, za a yi ta haka haka da kai, za a yi ta haka haka da kai. In baka yi sa amma a kame ka je a kulle su, banza ta faɗi, sai su ci kuɗin kawai, tunda kuɗin banza ne su cire su. Allah ya kiyaye. Saboda haka duk sai mun zama masu haƙuri, mun zamanto mutanen kirki, sannan za mu zamanto masu haƙuri. In mun zamanto masu haƙuri, Allah zai taimaka mana. Yasa Allah ta'ala ya ce sun makana min allazina amanu wa tawasau bis sabri ko wa tawasau bil marhama. Bayan an lissaho ɗabi'un mutanen kirki, sai aka ce sannan ka zamanto cikin masu imani, mai wasiya da haƙuri, mai kuma wasiya da ayyukan tausayi. Allah ka taimaka mana. Da haka shi yasa wannan aya Allah ya ce allazina sabaru, waɗanda suka yi haƙuri, ala adhal mushrikina, a bisa cutar da mushrikai ke yi masu, wal hijrata, da kuma hijira da suka yi, li izharid dini, don ɗaukaka addinin Allah, wa tarkul audan, da wa tarkul audan ko da barin inda suke zaune, wal ahbab, suka bar dangin su, masoyansu, wal amwal, suka bar dukiyoyi, wal ahli, da iyalai, wal aulad, da 'ya'ya. Wannan duka abu ne wanda dole sai ka yi haƙuri da barin su. An cutar da kai, ka yi haƙuri. Ka hito don ɗaga addini, shi ma sai ka yi haƙuri. Barin wuri inda kake ka saba zama, sai ka yi haƙuri, tun da ka baro inda ka saba, yanzu ka zan bako. Abokan da ka baro da dangi da wane ne, sai ka yi haƙuri. Ka baro wasu ɓangarori na dukiya, shi ma sai ka yi haƙuri. ‘Ya'yanka da ka baro can, shi ma sai ka yi ta haƙuri kafin ka samu su taho. Allah ya ce wa ala rabbihim yatawakkaluna, sun dogara ga Allah. Fa yarzuquhum, Allah zai azurta su, min haisu la yahtasabuna, inda ba su yi tsammani ba. Faqad waqa al'amru biha, al'amari ya faru kamar da wato Allah ya faɗa. Fa hajaru ila Madina, sun yi hijira zuwa Madinatul Munawwara. Fa baddala lahum daran khairan min darihim, Allah ya canza musu gidan da yake gidansu. Wa mallakahum ad-dunya, Allah ya mallaka musu duniya wa ma fiha, da abin da ke ciki, fi aqrabi muddatin, wato cikin dan guntun lokaci. Wal wa'd bil khair, aka yi musu alƙawari na alkhairi, liman hajara fillah, ga duk wanda ya hijira saboda Allah, mustamirran, kuma alƙawalin zai doge har abada. Wa faqana Allahu lima fihi salahun fi dinina wa dunyana. Allah ya muna muwafaka ga abin da yake shine gyaruwar mu a duniyar mu da rayuwar mu da addinin mu, bi mannihi wa karamihi, da kyautarsa da baiwarsa, subhanahu wa ta'ala. Sai kuma Allah ya ce aya ta gaba.
وما أرسلنا من قبلك من وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
To Allah madaukakin sarki ya ce wa ma arsalna ko wa ma arsalna qablaka illa rijalan, ba mu taba aiko wani manzo kafin zuwanka ba ya kai Annabi Muhammad, face maza muke aikowa, ba a taba aiko mace ba. Annabin Allah cikin hadisi ya ce mutane ba su taba yin nasara, ba su taba samun rabo matuƙar suka saka mace ita a shugabansu. Haka manzon Allah ya faɗa. Namiji ya tsere mace da abubuwa da yawa. In ba manta ba, darasin dare a can na faɗa mana abubuwa guda 10 da namiji ya tsere mace da su. Ba a kwatanta namiji da mace, bai yiwa a sa mace ta zama shugaban ko ne ne, sai an samu matsala.
Don haka Allah ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan, ba mu taba aiko wani manzo ba kafin zuwan ka face maza muka aiko, min albashar misal Muhammad, wato cikin mutane misalin Annabi Muhammad, la nisa'an, babu mata, li'anna rijala akmalu khalqatan, wato hilqatan, don maza su suka fi cikan halitta wa akalan da hankali. Wala mala'ikatan, ba mu aiko mala'ika ba, li'annahu la yursilu ila jinsin illa minhu, don ba a aiko wasu mutane, ba a aiko wani manzo sai jinsin mutanen da aka aiko ma. An gane ko? Li yafhamu minhu, don su fahimci me zai gaya masu, wato wa yakata bihi, kuma su yi koyi da shi wannan da aka aiko musu. Allah ya ce waɗanda muka aiko kuma nuhi ilaihim, muna saukan musu da wahayi, nursulu ilaihim bil wahayi, muna aiko musu wahayi da gare mu. Fas'alu ahla dhikri, ku tambayi waɗanda suke da irin wannan karatun kafin ku in ba ku sani ba. Ana nufin al'ulama, ku tambayi malamai da aka saukan ma attaura da Linjila, in kuntum la ta'lamuna, in ba ku sani ba. In kuntum la ta'lamuna zalika fa innahum ya'lamuna, su sun san wannan. Wa antum ila tasdiqihim aqrab, kuma kun yadda da gaskiyar su tunda su an ba su littafi in sun gaya maku. Min tasdiqil mu'minin, game da gasganta mu'minai, allazina amanu bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai kuma Allah ya ce
بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Da aka ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, to sai ya zama in kuntum la ta'lamuna bil bayyinat, ko kuma fas'alu ahla dhikri bil bayyinat in kuntum la ta'lamuna. An gane ko? Kenan wannan aya muta'allaqun bi makazufin, ai arsalnahum bil hujaji alwadiha, mun aiko su da hujjoji bayyanannu, wa zubur, da littafai alkutub. Wa anzalna ilayka dhikra, mun saukan maka azzikiru ya kai Annabi Muhammad. Menene azzikiru? Alqur'ani. Litubayyana lahum, litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, don ka bayyana ma mutane abin da muka saukar masu. Qur'ani komai yana ciki kunshe, amma akwai abin da baka iya gane shi, dole sai ka tambayi Annabi Muhammad. Da a ce shugaban ƙasa zai ba da takarda daga Abuja a kawo ma mutanen Makera, an yi rubuce-rubuce masu ɗan tsawo, wani guri a sa kwama, wani guri a sa ɗigo, wato full stop. A gama takardar a bashi ya kawo, yana tsaye ya ce to an ce ku karanta kafin in wuce, sannan in wuce. Na tabbatar sai an tambaye shi wani guri da ba gane ba. To me yasa aka tambaye shi? Saboda shi an ka aiko da takarda, kuma shi ya san me an ka aiko shi. Allah ya sa kun gane Hausar. To duk wanda ya ce Ƙur'ani kadai zai yi aiki da shi, ba ruwa ne da wani jawabi ko wani hadisi na manzon Allah, ko babu ko shakka babu ya ɓace, wallahi ya gama ɓacewa. Domin duk abin da Ƙur'ani ya faɗa, to baka da ikon fassara bayaninsa yadda yake, dole sai ka tambayi Annabi yadda aka aiko abin. Yanzu misali mu ɗauki sallah, salloli guda biyar ake yi a wuni. Akwai inda Allah ya ce salloli biyar ne a wuni? Alramma, sallah biyar za ku yi a wuni. In ma dai an ambaci kwatankwacin sallolin, to an ambata. To amma raka'a nawa nawa kowace sallah take da shi? Sai dai kai kwatanci, amma kuma kwatancin bai yi. Dole abin da a ka'ida shine yaya wanda aka aiko ya yi. Ko da ka karanta aya ka samu saɓanin abin da kake fahimta ga aya, ba haka Annabi ya yi ba, to kai akan kuskure. Yadda Annabi ya yi shine abin da a fassaran ayar. Ina fata mun gane wannan. In ka zo wajen alwala, ai Allah ya magana alwala, ina jin Suratul Ma'ida ko akwai aya da Allah ya magana akan alwala. Alwalan nan da aka yi magana, an yi magana taimama ma, amma dole sai ka duba yaya Annabi ya koyar da ita. Shi yasa malamai ba su yi shiru ba, suka ɗauko jawabin Annabi aka rubuta, ga yadda ya yi alwala, ga yadda ya yi sallah, ga yadda ya yi taimama, hatta da zamantakewa da iyali ga yadda ya yi. Yanzu misali Ƙur'ani ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku rungumi nauyin matanku da alkhairi. Da mi da mi ake nufi? Ai dole sai wanda ya leko gidan Annabi ya gaya an kai. Shi yasa sahabbai tsayawa suke jama'a har da sallah. Wallahi wani na sahun gaba, manzon Allah na gaba yana ba da sallah, Annabi ya yi sujjada ya kai goshi ƙasa, bai koya masa me ake cewa ba.
Sai ya dudduko, sai da ya kai abin nan kunnen shi har wurin bakin Annabi ya ji me yake cewa, saboda tsabar ɗauko rahoton abin da manzon Allah yake a gaya mana. Ya ɗauko, ya ji mi manzon Allah ya faɗa, ya dawo, ya yi baya baya. Bayan an gama sallah sai ya tashi ya faɗi abin da manzon Allah ya faɗa. Sai manzon Allah ya faɗa masu, ya ce: fa ammar ruku'u fa azimu fihi rabba, wa amma sujudu fajtahidu fi du'a fa qamina an yustajabu lakum. Addu'a in kun zo wurin ruku'i ba addu'a ake ba, girmama Allah ake, subhana rabbiyal azim. In an je sujjada ma Annabi ya koya musu abin da ake faɗa. Da Allah ya saukar da suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la, sai ya ce ku sanya shi cikin menene? Cikin abin nan, cikin ruku'i. Ya faɗa musu na ruku'i da na sujjada. Wannan na gwada maka dole ko menene sai an koyo shi wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma muna da mutane da yawa da suke ganin Qur'ani kadai ne ya kamata a bi, Qur'ani kadai ya kamata a bi. To amma Qur'ani, cikin Qur'ani da ya zo maganan sallah ya yi maganar ruku'i, ko ya ce warka'u? Haka ne yaran ma akwai warka'u? To warfa'u ma'ar rafi'ina fa? Kaga babu warfa'u ma'ar rafi'ina. Ban san ko an gane ba. Ya ce wasjudu lillah, amma bai ce warfa'u ma'as sajidina ba. Kaga babu dagowa. Da haka in kai ruku'i kakka dago, in ka dago babu shi a cikin Qur'ani. In kai sujjada kakka dago, don in ka dago ba su ba cikin Qur'ani. Sannan ba a ce kai zaman tahiya ba, don ba zaman tahiya cikin Qur'ani. Babu sallama, ko me yasa ka sallame? Babu sallama cikin Qur'ani. Manzo Allah ya koyar da wannan. Saboda abubuwa ne suka faɗo mana wanda tsakani da Allah in ba mu tashi tsaye muka yi ta koyon addini mu ba, mutum na cikin rayuwarsa da addininsa ya bar addini ya hallaka. Kuma abin da zai magance matsalar nan shine karatu. Wallahi sai mun tashi mun yi ta karatu. In baka karatu zaka zama kaman ƙwallo. In wannan ya shura, wancan shi ma ya tarbo, sai ya shuro ka, wannan shi ma ya tarba ya shura ma wancan. Haka za a yi ta passing passing da kai. Mutane kullum abin da suke kallo wata rayuwa daban ce. Sai a ce addini guda ɗaya ne, addini guda ɗaya ne, ko shakka babu. To amma ya aka yi 'ya'yan addinin suka rarrabu? Ina so ku fahimci wani abu. Duk wata ƙungiya da take cikin wannan duniyar a yau da da, duk wata ƙungiya da take cikin wannan duniya a yau da da, to tana da shugaban da yake jagorantanta, da wannan sunan shugaban ake kiranta. To kuma duk ƙungiyar da ake kiranta da sunan wani, to ko shakka babu wallahi ƙungiya ce ta shaidan, bata a ciki gaba ɗaya. Duk ƙungiyar da ake kiranta da sunan wani mutum. Yanzu wannan ƙungiya ta Alƙur'aniyuna wagga da muke magana akan ta, masu bin Ƙur'ani zalla, wane ne ya fara asasa ta? Wani bawan Allah ne fa a ƙasar abin nan, ƙasar nan ta Indiya. Kuna jin Indiya ko? Ƙasar Indiya yake. Me ya sunansa? Abdullahi da Karalawi. Abdullahi da Karalawi lauya ne, karatun law yayi, ɗan boko ne. Shi ne farkon wanda ya fara hitowa da wannan shegantakar. Duk wani abin da za a bi in ba Qur'ani ba bata ne. Qur'ani kadai. Wa bi ayi hadisin ba'dahu, da wani hadisi za ku yi imani bayan wannan Qur'ani? Shi ko Qur'ani ya ce zarni wa man yukazzibu bi hadzal hadisi. Kaga akwai in ka ce zaka bi wannan, za a samu contradiction. Wata aya ta kwance wata, wanda abin da kake nufi ba shi Allah ke nufi ba. Yana cikin wannan ya tashi ya koma America, Turawa suka taimaka mashi. Babu taimakon da ba su bashi ba. Amma ana cikin haka sai aka samu wani mutum da ake ce ma Mirza Gulamu Ahmad Alƙadiyani, shi ko ya taso da tashi. Su ko ana ce musu Alƙadiyaniya saboda sunan shugabansu kenan Mirza Gulamu Ahmad Alƙadiyani, sai aka riƙa su Alƙadiyaniya. Wasu na kiran su Ahmadiyya. Ba san me yasa ake kiran waɗansu mutane Ahmadiyya ba, amma dai asalin Ahmadiyya kenan. Shi ko abin da ya taso da shi cewa Allah ya ce wa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyina. Ba maganan Allah ya kulle annabci daga Annabi Muhammad ba, annabi zobe ne na annabawa, ado ne kawai. Har yanzu akwai annabawa, don haka shi ma annabin Allah ne. Duk wanda zai bincika tarihi ya bincika, ka shiga website. Duniya ta yi sauƙi yanzu. Da zan faɗi wata magana nan wadda baka amince ba, ka shiga ka rubuta wane ne Ahmad Alƙadiyani, wane ne Mirza Gulam, ka rubuta wannan kawai ka saki a internet. Yanzu ana baka amsa, Google na nan na aiki. Duk wata tambaya, duk wani mutumin da baka san shi ba, inda yana da tarihi a duniya, akwai tarihin shi a sake a sararin samaniya.
Za a gaya ma wane ne shi. Bawan Allah nan ya zauna dogon lokaci yana ta ƙoƙarin tabbatar ma mutane shine Muhammadu Almahadi, wanda manzon Allah ya ce zai dawo. Da ya ga kamar an amince, daga baya ya ce shi ma manzon Allah ne. Mirza Ghulam Ahmad Alqadiyani ai nan ya mutu a Sudan, nan suka yi mubahala da wani, nan ne ya zama sanadin rayuwarsa. To amma mutane da yawa, duk duniya ba ƙungiyar da ke da kuɗi kamar wannan ƙungiyar, duk duniya har yanzu da nake muku magana, saboda ƙungiya ce wadda take da ɗaurin gindi ga Yahudawa. Yahudawa suka ɗaure mata gindi. Duk inda suka kawo branch za su gina asibiti, su gina masallaci. Ba su wuce mutum biyu, mutum uku a gari, amma za su gina asibiti, su gina masallaci, su kawo magani kyauta. Suna da ƙarfi sosai. Amma me yake ƙunshi a cikin ƙungiyar? To mu abin da kawai ke damu mu a ƙasar mu Najeriya shine duk abin da aka kawo mana karɓa muke yi. Komai aka kawo karɓa muke yi hannu biyu, baka san me yake ciki ba. Kawai dai tunda suna sallah ni babu ruwana, ba dai addini sun kace ba to ba ruwana. To kuma in an ƙara da kuɗi, ɗan Najeriya in ga kuɗi komai na iya faruwa da shi. So daga gaskiyar magana babu ɓoye-ɓoye, duk wata ƙungiya da ka ji an kira da sunan mai shugabanta, to wallahi ka batta kawai, cikin bata suke. Kaga Qadiyaniya ko Ahmadiyya ba sunan shi ake kiransu da ita ba? Tijjaniya sunan wane ne? Shehu Tijjani ko? Sai wa? Ƙadiriya, Shehu Abdulkadir sunan wane ne? Ni ina jin wannan ya kamata mu bashi lokaci mu yi darasi guda akan wannan. Akwai wata rana da wani shaidani ya zo daga Mina, wai shi ko wane ne wane ne, wai ya taba yin izala ya batta. Ban san ko kun taba jin sunan shi ba. Ya je Makwa, aka ba shi dama ya yi wa'azi, ya yi surutu, ya yi ɓace-ɓace, ya faɗi abin da yake so ya faɗa. Aka zo a ga mun, nace ku bashi ya gama, in gari ya waye za mu zo mu bai da martani. A ranar nan cikin dare, alhamdulillah muna da kayan aiki, muka nuwa kwamfuta na caji yadda ya kamata. Ranar nan har littafin da ban taɓa dubawa sai na duba, na gama bincike gaba ɗaya. Duk wata ƙungiya da take motsi a duniyar yau, wallahi sai na rubuta ta a takarda, ni fito ni bayani akan ta gaba ɗaya. Ni ce fito yi magana akan ƙungiyar Izala, in ya isa ya fito yi magana akan ƙungiyar Izala, kuma ina aka ɗauko ta, kuma wane ne shugabanta, ya faɗi abin da Allah ya hukanta. Duk wata ƙungiya tana da aƙida da take da shi, tana da aƙidar da wannan aƙida kafircewa Allah ce. Yanzu abin nan, wannan Ahmadiyya ɗin nan, menene aƙidun da ke ciki da yasa aka ce ba ta da kyau? Tsarin su, wanda ya karanta littattafan su, to ba su yarda da jihadi don tada addinin Allah ba. Na biyu, aikin haji ƙarya ne. Aikin haji da ake zuwa, aikin hajin ga da ake zuwa ƙarya ce. Ai akwai lokacin da Saudiya suka sa musu dokan aikin haji, in ba san ko sun kusun ji ba.
Sun karyata kuma suna zuwa.
Kwaran ga suna zuwa, amma wai ƙarya ne, wahalar banza ake yi. Abubuwa ne wajen guda takwas suka faɗa wanda duk ɗaya ka ƙaryata ciki ka zama kafiri. To yanzu Tijjaniya ɗin nan, yan Tijjaniya dami dami ne za ka faɗa wanda yake laifi ne cikin addinin su? An ce ma istighfari, an ce ma salatin annabi, an ce ma hailala, ko ba abin da aka sa aka faɗa ma kenan ba? To sai a baka wazifa, a baka lazimin safe da yamma. Na gaya muku na yi ɗariƙar, ba abin da za a gaya mun a ciki. To amma yadda waliyan suke da darajoji da za a gwada maka kwatankwacin darajarsu, annabin Allah Annabi Muhammad ma bai yi darajarsu ba. Misali, ka ɗauki littafin Yaƙutatul Farida, mai littafin yake cewa kowace Litinin da Alhamis manzon Allah yana zuwa yana yawo da Shehu Tijjani matsayin sakatare. Duk abin da Shehu Tijjani ya faɗa shi annabi ya rubuta. Da sakatare da wanda aka rubuta magana shi wa ababba? Kaga wanda ake rubuta magana shi shi ababba. Kaga sakatare dan kwadago ne, dan kwadago ne, amma wai annabi ne ke rubutawa. A cikin Jawahirul Ma'ani mun yi wani group, ban san ko wasu kuna sun taba ganin group din ba. Group ne na makabala, makabala ce ta Afirka gaba ɗaya. Kowa ya kare aqidarsu, kowa ya kare aqidarsu. Ni ina cikin group din, ban san wanda ya sani ba, ma na dai gani kawai a ciki. Kowa ya kare aqidarsu, kai ɗanka za ka kare taku, ka faɗi abin da muke yi, ka kare kanka, ka kare, ka faɗi laihinmu, mu ma mu faɗi naka, mu kare kanmu, kowa ya faɗi nashi. Wani ya fara da Izala, Izala ba su durƙuso. Duniya ce ta karatu, babu wahala ciki.
Izala ba su durƙuso, eh, ba mu durƙuso. So saboda mi? Saboda manzan Allah ya ce ka a durƙusa, ga hadisi a cikin Sunan Tirmizi. Ayoyin da kuma suka yi magana na durƙuso aka kawo su aka yi magana. Ni ba ma ni wannan magana ba, wani yayi. Kaga an wuce wannan gurin. Izala ba su girmama waliyai, to su waye waliyan? An daɗe, an kai kwana 3 ana tattaunawa su waye waliyai, domin waɗanga waliyai na jabu ne, ba su da rijista. To a gaya mana da hadisi da ayoyi da suka tabbatar da wane ne waliyi. Shi ma an kai kwana 3 ana wahala a kan shi, aka kai ƙarshe dole kowa da ya yadda wanda Allah ya ce waliyi shine waliyi. Qur'ani ya yi magana a suratu Yunus, Allah ya faɗi su waye waliyai, allazina amanu wa kanu yattaquna. To yanzu duk wanda adda imani yana da takawa, menene wurin Allah? Waliyi ne. To kaga an rufe wannan babi. Yanzu da Shehu Tijjani da Kaula da wane ne, ni ma in ina da tsoron Allah da takawa me nike? To shi kenan ta wuce, kowa ana iya samu kenan, har cikin kowa ana iya samu, har yan kasuwa da kowa ma ana iya zama waliyi. To ba abu ne na wahala ba kenan, a bar wannan ƙofa, shi ma aka rufe wannan babin. Muka dawo, to su su faɗi abin da aka kahirci cikin Izala. Ina muku rantsuwa da Allah, mun kai wata ɗaya muna wannan chatting. Zan je in kashe kuɗi in sau naira 1,200 nake sayi, amma in ya ƙare yau zan wallahi sai na koma sauwa, saboda ban son abin ni baya, dan karatu ne da ilimi a ciki. A ƙarshe bayan an gama na Izala, aka dawo kan Ahmadiyya ɗin nan, aka gama aka dawo kan ɗariƙar Tijjaniya. Da aka dawo kan ɗariƙar Tijjaniya, wani ɗan Nijar sai ya ce an banni da su, ni in yi bayani a kansu. Na ce tambayoyi nake da su guda uku kawai, idan an samu tambayoyin ina gayyatan duk wanda a cikin group ɗin nan ya koma ɗariƙa, ni ma zan shiga. Wani sai ya yi magana ta voice ya saki har da ihun shi, yana maraba da mu, ya tabbata sai mun koma ɗariƙa. Tambaya ta farko shine Jawahirul Ma'ani mujalladi na farko shafi 68, yana cewa an tambayi Shehu Tijjani me yasa sahabban Annabi ba san Salatul Fatihi, bai koya musu ba. Ya ce eh, lallai Annabi bai koya musu Salatul Fatihi ba, amma shi ya san Salatul Fatihi. To me yasa bai koya musu ba? Ya ce dalili biyu ne ya hana ya koya musu. Dalili na farko, babu wanda daraja shi ta kai a koya mai Salatul Fatihi a wannan lokaci. Yana nan cikin Jawahirul Ma'ani, ina da shi. Babu wanda daraja shi ta kai a koya mai Salatul Fatihi. Yanzu wanda aka koya ma Salatul Fatihi daga baya, darajar shi ta kai a koya mai kenan ko? To idan darajar shi ta kai, yaya za a kwatanta darajar shi da sahabban Annabi? Ku amsa min wannan tambayar. Na'am, kaga manuniya za ta nuna maka abin da ake nufi. Idan dai darajar mutum bata kai a koya mai ba, sai da aka shekara 1000 da shekara 100 da shekara 50 sannan aka cimma mutanen da za a koya ma Salatul Fatihi. Waɗancan da suka wuce duka kenan babu wanda ke da darajar kamar wanga da aka koya ma Salatul Fatihi. Ba san ko an gane Hausar ba. Wallahi kun ga an sannan ta kai kwana 5 ana wahala da ita. Wani sai ya ɗauko a Tadamiriya, littafin Ibnu Taimiyya, ya ce to ai Ibnu Taimiyya ya ce kaza. Mu ce ba wannan muka tambaye ka ba, ƙyale Ibnu Taimiyya, faɗa muna amsar wannan. Tambaya ta biyu cikin wannan, ya ce lokacin bayyana Salatul Fatihi bai yi ba, kuma shi ko Qur'ani ya ce ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul ko balligi ma unzila ilaika, ya kai manzon Allah, isar da saƙon abin da muka aiko ka da shi. In baka faɗa komi abba ka faɗi ba ko guda ɗaya ne, to baka yi da sako ba. To ga wani abu ya ɓoye bai faɗi ba, kenan Annabi bai yi da sako ba? Amsa eh, bai yi da sako ba don bai faɗi Salatul Fatihi ba. Amsa eh, ya yi da sako don Salatul Fatihi ba ta cikin saƙon. Ɗayan biyu a amsa mana. Har muka rufe guru ɗin na wallahi amsan nan bata amsa ba, guda biyun ga kawai. Kuma tambayoyi guda huɗu nace ina da, ba su ma bari ni sauran ba. Har aka rufe group ɗin nan wallahi aka bar magana haka ta tafi, ba ta ansuwa. Kuma tambayoyin sun fi guda 100 irin waɗannan, wallahi sun fi guda 100. Akwai littafi guda da wani malami ya ɗan Zamfara ya bi littafin ya tace tambayoyin, haka wani ya tace tambayoyin irin nan na 'yan Shi'a su ma abin nan, me ake cewa, Shababun ko na mace sunan littafi, ina da shi yana nan gida yanzu haka na zo da shi. To irin waɗannan abubuwa mutum ya yi la'akari da inda yake tare da suwa yake, suwa yake bi. Addinin nan Allah ake yi ma, in ka bari kan mutu ba daidai ba, to shi Allah ba ruwan shi da kai, ko da kai ko ba da kai ba wuta sai ta cika, ko da kai ko ba da kai ba aljanna sai ta cika. Shi yasa wani lokuta akan rudi mutane sai a ce ai Wai annabi ya ce wasu mutane na nan zuwa, za ka daina sallar ka akan tasu. To yan izala haka nuhi. To sai ka zo ka yi sallah wadda ba ta da kyau don kakka yi mai kyau ka kamanta kanka da izala. In ka yi sallah mara kyau, Allah zai karɓa? Kaga wannan akwai wauta a ciki. Ya kamata ka kwantar da hankali, ka yi abu mai kyau. Ko kaya ka sa masu kyau, ai jama'a za su yi ganin shawanka. Ko kaya ka kawo kasuwa mai kyau, ba a hisaye ba? To me zai hana ka yi mai kyau? Ka yi ta batun mutane. Ba a ce sai ka zama dan izala dole ba, ƙyale izalar, amma ka yi abin da manzon Allah ya ce, ka yi abin da annabi ya ce, ka gani kwana 2 in baka shiga cikinsu ba. Dama wannan shine manufar. Allah madaukakin sarki ya mana gafara. Saboda ka ya ku jama'a, wannan dai matashiya ce kuma faɗakarwa ne. Duk lokacin da ka samu kanka a cikin addini, yi bakin ƙoƙarinka ka zamanto kana aikata abin da daidai don ka cimma daidai, da inda kurakurai ke kai ƙoƙarin kaucewa don ka kauce ma kurakurai. Abin da muka ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure da muka samu, Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na ji abu ya yi ƙasa sosai.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala, Allah ya saka da alkhairi. Abinda mala ya karantar da mu, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Masha Allah. Mala, Allah ya saka da alkhairi. Akwai tambaya guda ɗaya wadda aka bani, malam. Mai tambaya yake cewa, assalamu alaikum malam. A mutum ne yake da wato mata ɗaya ko biyu ko dai ma nawa gare shi. To malam, idan yana ɗakin wannan ya kwana, sai ya je tafiya ya dawo. To malam, idan ya dawo, wani ɗaki ya kamata ya koma?
Mu a Najeriya ba mu da wannan dogon rikici sosai, saboda kowace mace akwai ran da take girki. Ta san ranar girkin ta, kai ma ka san ranar girkin in ba ka manta ba. In ma ka manta, da ka zo tambaye su ake girki. Dan wata dan ka koma can ba ta cewa to tun da ya dawo je ke girki na, ba ta ce ma haka nan. To kaga amsa kawai, wa ke girki yau? Wadda ke girki, je can ka sauka kawai. Ina fata kila an fahimce ni. Akwai waɗanda suke da tsari irin namu, kamar wanda da a ce matarka ce ta yi tafiya, ta yi kwana 3 ko kwana 4, to ko ɗakin wa kake, da ta dawo, to yanzu ta dawo kawai sai ka bar kowa ka je can, ba kowa ce sabuwar dawowa, sai ka sauka ɗakinta. Sai daga nan kuma sai a sake raba kwana. Wasu ba haka suke ba, wasu ko duk inda suke, ko ta dawo dai yana nan wurin, sai sanda kwana ya kawo wajenta. To ya danganta ga yanayin yadda dai ka tsara gidanka. Amma dai duk sanda mutum ya duba tahiyar mu ta Najeriya, muna da bambanci. Amma irin kamar Saudi Arabia da sauransu, wanda su abinci suke sayo matansu, mace na cikin gida, tana cikin ɗaki ko yaushe, da ta fito sai dai ta shiga mota, ta shiga AC. In lokacin cin abinci ya yi, kawai mai abinci da can restaurant za a aiko, za a aiko na safe, za a aiko na rana, za a aiko na yamma, ba ta da abin nan. To kaga wannan ya sha bamban da namu. So daga in ka yi tahiya, ya danganta ga inda kake so ka sauka. Malamai suka ce an baka zaɓi, ka sauka inda kake buƙata ka sauka. Wasu malamai suka ce a'a, idan kwanuka kake yi, kwana 2 kake yi nan, kwana 2 nan, ka yi kwana 1 nan ka wuce, to in ka dawo to sai ka sauka wurin wadda kawa kwana 1, ka ida mata kwananta, sannan ka dawo ka ci gaba da kwanuka. To amma dai duk wannan gaskiya warware matsalan shine kawai ka lura da girki, wa yake da girki yau? Don ko kwana nawa ka yi, ita waccan ta san yau ranar aikinta ne, ita ma wannan ta san ranar aikinta ne. Sai dai in ba gida guda gare ka ba, in gida biyu ne, can gida can gida, kaga wannan kullum kowa sai ya yi girki. To wannan nan ne saɓani yake. In ka dawo sai ka biya ka iso ma waccan nata, sai ka dawo nan. In kuma ka san lissafin, sai ka sauka wadda kwanukan ta yake, sai ka ɗebe rikici. Saboda wannan tunda ba nasi ne ya ce ga za a yi ba, dole ne kowa ya iya ƙoƙarin shi don a samu zaman lafiya. Allah ya ganar da mu. To alhamdulillah. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا منتهى آمالنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.